Ranar mun je an yi, ana yin quiz wadda ake yi ta Science and Technology weekdays tun 2023.
Wato ranar kamar Jet Club kenan ko?
Eh.
Na'am.
Mun yi quiz, mun yi debate, to a ƙarshe shine aka ce za a je a ɗan a zagaya gurin technologies.
A zagaya makarantu.
Sai muka zo nan incubation center. Mun zo Ingausa ranar, sai kake tambaya su waye suka zo suke ƙirƙire-ƙirƙire.
A cikin ɗaliban da suka zo daga technical.
A cikin ɗaliban da suka zo daga technical.
Ya suna makarantar taku?
A lokacin ina JSS Tarauni.
To.
Sai aka ce mu biyu ne, akwai wani Muhammad daga technical, sai kuma ni. Ya haɗa wasu gloves guda uku, sai kuma na haɗa wata mota mai remote.
Na'am. Masu RGB.
Eh. Ai na gane abubuwa da dama tunda da yake a electrical department nake.
A technical.
A technical. Idan aka zo ana yi mana wani abu
Ok, daga wancan makarantar ka dawo technical daga baya kenan?
Eh, bayan na zana exam. Sai nake ganin Nan a GTC Fage.
Wace technical ɗin? GTC Fage.
Eh. Sai nake ganin ai ni kamar ma revision ake mun in ana yi. Sometimes ma
In malami ya zo yana yi kamar wannan course ɗin misali.
A course Electrical.
Ko wani topic ɗin? Kamar wannan topic ɗin daga ciki.
Electrical.
Gaba ɗaya ma course ɗin?
Electricity. Eh.
Physics ko basic electricity?
Basic electricity.
Basic electricity.
Eh.
In ana yin shi gaba ɗaya gani kake kai revision ake ma?
Revision ake yi, saboda sometimes ma wani abun in ɗalibai ba su gane ba, nakan ma iya gaya musu in abokanai na ne.
Bayan an malami ya tafi kenan ko yana ajin?
Kamar da aka shirya exam ma ta technical. Bayan ya tafi ko yana ajin ma.
Yadda aka shirya exam technical, me ya faru?
Da na zo sai nake ganin ta ainihin duk ma abar sauƙi ce. Naga kuma tana ba su wahala.
Yana tana ba wa sauran ɗalibai wahala. Kai kuma sai kake ganin kamar shan shayi.
Sai nake ganin ma ni an ma fi shirya ta, ta fi kowacce sauƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin na Ingausa Podcast Jagoran Matasa, a cikin shirin da Ingausa ta shirya shi, wato Ingausa Global Tech Hub, wanda muke tattaunawa da yara da manya, matasa da dattijai, maza da mata, da masu buƙata ta musamman, da sauran waɗanda suka rasa aikin yi, har da cikin waɗanda suka gama jami'o'i da polytechnics, wanda suna da kwalayensu a hannu amma ba su da sana'ar yi, suka samu zarafin shiga Ingausa su koyi sana'o'in dogaro da kai kuma suka sami ci gaba a rayuwarsu. Muke tattaunawa da su don mu ji irin tagomashin da suka samu da ma ƙalubale da kuma darussuka da masu kallo da sauraron mu za su ɗauka daga cikin wannan tattaunawa. A cikin wannan shiri a yau mun za mu tattauna da Muhammad, wanda yaro ne da zan iya cewa ya faro daga Ingausa tun yana mitsitsi, zan iya cewa cat them young kenan, kuma ya shigo ya koyi sana'o'in dogaro da kai wanda Allah ne ya buɗe masa. Dama yana da basira ta ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere, kuma aka ƙara masa ƙarfin gwiwa Ingausa, aka ɗauke shi ya koyi wannan sana'o'i, kuma yanzu haka yana ganin ci gaba a rayuwar shi. Zamu je sauran bayanan daga bakin shi. Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum salam.
To Malam Muhammadu, mai sauraro zai so ya ji cikakken sunanka da ɗan gajeren tarihinka kuma.
Sunana Muhammad Nasir Gambo. A unguwar Kawo aka haife ni, nan jihar Kano.
A wani layin a unguwar Kawo?
Sabara Avenue.
Sabara Avenue. A Kawo.
Eh.
Ok. To kuma
Layin Balarabe kenan.
Layin Balarabe.
Eh.
Me matakin karatunka?
Yanzu a secondary nake.
Aji nawa?
NTC 1A.
NTC technical kenan ko?
Eh, a NTC nake.
To masha Allah. To Muhammad, dama kafin ka zo Ingausa kana wasu abubuwa na basira na ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere, ko kuma me ya faru?
Da farko dai zuwa na Ingausa, na zo ne aka bani scholarship.
Me ka zo yi?
Ranar mun je an yi, ana yin quiz wadda ake yi ta Science and Technology weekdays tun 2023.
Wato ranar kamar Jet Club kenan ko?
Eh.
Na'am.
Mun yi quiz, mun yi debate, to a ƙarshe shine aka ce za a je a ɗan a zagaya gurin technologies.
A zagaya makarantu.
Sai muka zo nan incubation center. Mun zo Ingausa ranar, sai kake tambaya su Waye suka zo suke ƙirƙire-ƙirƙire.
A cikin ɗaliban da suka zo daga technical?
A cikin ɗaliban da suka zo daga technical.
Ya suna makarantar taku?
A lokacin ina JSS Tarauni.
To.
Sai aka ce mu biyu ne, akwai wani Muhammad daga technical, sai kuma ni. Ya haɗa wasu globes guda uku, sai kuma na haɗa wata mota mai remote.
Na'am, masu RGB.
Eh.
Ya haɗa globe mai RGB, kai kuma ka haɗa mota Mai remote.
mai remote.
Na'am.
Abin da ya sa ma na haɗa motar, da idan na ga abu ya lalace haka ina so in ga ni na gyara. Ko abun wasa haka, ko kuma na ƙannena ko a gida. Tun ana ma cewa ba zan iya ba, a bari kawai mu gyara, sai aka gama ina gyara sai ake gyara.
Kamar su me da me ka fara gyara, kuma tun kana aji nawa a primary ko a secondary?
Ai tun ina ƙarami haka, kamar daga fitila na fara.
Tun kana primary kenan?
Eh, tun ina primary.
Kamar primary nawa?
Zan ce primary 4 haka ne.
Ok, ka fara gyara fitila in ta lalace ta iyayenka ko ta maƙota?
Eh. A ta gida haka ne. Tun ana cewa zan ɓata, wani zubin in lalata, Wani zubin ta tashi.
Wani zubin ta tashi. To dama kana da dai baiwar ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. To daga nan ka taɓa samun wani tagomashin wani ƙwararre ya koya ma ƙere-ƙeren kafin ka zo Ingausa?
A'a, ban dai samu ba, sai dai abokina wanda yake taimaka min ya fi ni ƙwarewa akan harkar.
Shi yana ina abokin, ya sunan shi?
Sunan shi Aminu Muhammad.
Ya taɓa zuwa Ingausa?
A bai taɓa zuwa.
Ya kamata a kawo mana shi Ingausa.
Ok, so babu.
Ƙwarai da gaske. To ranar da kuka zo daga makaranta makarantunku da ina jin Ministry of Science ne ta kawo ku a wannan ranar, ana bikin ranar kimiyya da fasaha.
Eh, Ministry of Eh.
To a lokacin da aka kawo ku, tambayoyi ne na yi ta yi har dan na gano masu basira a cikin ku. To Muhammad, wani irin daɗi ka ji da ƙarfin gwiwa lokacin da kuka zo ziyara Ingausa, ka ji ka faɗo cikin waɗanda aka bawa scholarship a wannan lokacin, tunda kana cikin waɗanda suka yi ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire a cikin ɗaliban da kuka zo gaba ɗayan ku daga Ministry na Science?
Na ji daɗi matuƙa. Yanda na je na faɗa a gida har ina gaya abokanai na, wasu ma har suna cewa ai ƙarya nake yi. Abbanmu ya ji daɗi, ummanmu ta ji daɗi. Har ma wani zubin na gama a family har an san abun.
Masha Allah. Masha Allah.
Wanda ban faɗa ba ma suna nuna min bidiyon.
Wasu ma da ba su san kana da baiwar ƙirƙire-ƙirƙiren nan ba.
Eh.
Okay, bidiyon yayi trending a social media in zan iya tunawa.
Eh.
So wasu ma daga baya suke gani suke nuna ma sun ganka a bidiyo.
Eh.
Masha Allah. To wani irin daɗi ka ji da an ganka a bidiyo yana ta trending, yanzu an fahimci basirarka ta ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere wanda da wataƙil ba a fahimta haka ba?
Gaskiya na ji matuƙar daɗi. Saboda wani gun ma idan abu ya lalace ana cewa Muhammad zo ka ɗan gyara. Saboda bayan na zo nan na samu skills a Ingausa. A gidan kakan ma akwai wata sola da za a haɗa kakata. Fanka ce da fitila. Aka ce ha, sai ƙanwar mamanmu take cewa da ana duba wanda zai yi, amma ni bara in gwada. Da na hau na yi, ga shi har yanzu tana amfani da shi.
Wato dai ana ganin ka fara zuwa Ingausa sai kowa ya saki jiki da cewa za ka iya gyara ma sola ko ka haɗa sola.
Eh.
To da wanne aji ka fara da ka shigo Ingausa?
Na fara da building installation. Saboda bayan na koyi satellite ma har na gyara a gidan kakanmu. Na je gidan yayar
Tun kafin ka gama sati 5 ɗin farko ko kuma bayan ka gama?
Ɗayan bayan na gama ne.
Akwai kuma wanda kafin ka gama?
Eh. Rana ana mana class, da na koma gida akwai tashoshin damu already da suka ɓata ake neman su. Na je na yi searching.
Da aka koya muku ake searching anan?
Eh.
Kana zuwa gida?
Sai na je na yi sauri na yi searching. Ana yin mamaki ma har duk tashoshin da suka ɓata kawai sai a kira.
Duk sai aka ga Muhammad ya dawo da su.
Eh, sai in je in dawo da su.
Masha Allah.
Rana ina jin matuƙar daɗi a lokacin.
To alhamdulillah. To da kana ganin wannan basirar taka ta ƙirƙire-ƙirƙire, da kana ganin kamar ba ta da makoma ne? Saboda baka fara samun kuɗin shiga a ciki ba, ko kuma me ya faru?
Da ni duk na haƙura ma, na ga kamar ma ban da inda za mu yi harkar tare. Sai da na je ranar mun je ministry ɗin a Coronation Hall, sai na ga yara da kuma student haka.
Masu ƙere-ƙeren su ma.
Eh, sun zo da abubuwansu. Sai na je na samu wani minista wurin, sai nake tambayar shi.
Minista ko kwamishina?
Eh, commissioner ne dai haka. Nake tambayar shi.
Na science ko?
Eh, na science. Na ce ni ma zan iya haɗa na. Eh, sai ya ce min zan iya haɗuwa in zo da shi. Shi ne ranar na haɗu na taho da shi a jaka.
Saboda
Wani kwamishina ne? Kwamishina Tajuddin ne ko baka gane waye ba?
Gaskiya ba zan iya.
Kwamishina na science ne lokacin.
Na lokacin.
Eh, Honorable Tajuddin ne ina ganin. Shine lokacin kwamishina na science. Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi ƙara ƙarfa ma gwiwa cewa ka je ka kawo naka kai ma.
Eh.
Okay.
Daga baya bayan na yi shi ne shi ma abokina ya yi nasa.
To.
Sai muka je a lokacin ina jin a Kano makarantu ni aka ba award na biyu.
Eh?
Makarantar mu ce ta zo A wannan taron.
A wannan taron? Saboda kuma wannan motar da ka kera mai remote.
Saboda ita.
Masha
Saboda ban yi amfani da wani abu wanda ya kasance na jikin wata mota mai remote ɗin ba ne. Na yi amfani da idea ta ne a kai.
Masha Allah.
Saboda a lokacin ma langa-langa na saka a jikin remote ɗin.
Komai naka local abu ne ka ɗauko.
Local ne na amfani da shi.
Masha Allah.
Ba zuwa na irin.
To wannan ne yasa kuka yi na biyu. Wace makarantar ce ta yi ta ɗaya?
Makaranta a lokacin dai ba zan iya
Baka riƙe wace makaranta, kai dai ka riƙe cewa ku kai na biyu.
Mu ne.
To lokacin da aka baka scholarship ka zo ka fara koyon su sa solar da satellite da CCTV da sauransu, kuma har ka gama wannan sati 5 ɗin.
Eh.
A cikin wannan sana'o'in kala shida da ake koyarwa, a cikin ajin da ka fara na digital building installation skills, wani ɓangaren sana'a ne cikin su solar, su computer networking, su CCTV, electrical fencing da satellite, wanne ne ya fi fara shiga ranka a cikinsu ka ji kana son shi ana farawa?
An yi tunanin da muka fara nake ta ƙoƙarin in gano, sai in ga to ai wannan na fi understanding shi ma aka idan ya zo.
Kowanne dai aka zo kana da tan zaka fi son wancan, sai ka ji shi ma ka fi son shi.
Kowanne dai sai in ji ina da Sai in ji shi ma na fi son shi.
Masha Allah.
Gaskiya duka suna da malaman sun iya koyarwa.
Masha Allah.
Saboda duk abin da aka koya min a lokacin duk na iya.
Kuma gashi da harshen uwa, da Hausa.
Da Hausa ake koyarwa.
Ya kake gani da Turanci ne fa?
Ai zai zama fahimtar zai ɗan yi wuya akan da Hausa.
Okay. Kuma sannan gashi a aikace ake yi.
A yi maka theory sannan kuma a yi practical.
Practical. Ai theory, ai practical, ba za a yi theory yau ba a bari practical sai gobe.
Eh.
Ko kuma ai practical yau a ce a bari theory sai gobe, a tare suke tafiya.
Tare suke tafiya yanda za ka ringa
Haka ne? To kana nufin wannan tsarin ya taimaka wajen saurin ganewar da kake kowanne aka zo sai ka ji kana son wannan aji?
Eh, wannan ya taimaka gaskiya.
To kuma ya yanayin su, wato yanayin koyarwar malaman irin ya bambanta da yadda ake muku a sauran makarantu na Islamiyya da na boko, cewa malaman akwai wani abu da suke yi ne wanda yake sa ake saurin gane sana'o'in nan guda shida a cikin sati 5?
Eh, gaskiya akwai, tunda za ka yi tambaya a maimaita sannan ya ƙara sai ma wurin sau nawa yana ƙara maimaita, in dai baka fahimta ba wai zai mai.
Ba a gajiya da tambayar mutum?
Ba a gajiya da tambayar mutum, ba zai je kawai ka tambaye shi ya maka sau ɗaya ka gane baka gane ba kai ta shafa, ko kuma ya ce irin ka takura ko ya nuna gajiya.
Ko ya ce ai ɗazo ne irin tambayar.
In ko ya ce ɗazu wani ya irin tambayar, in baka tambaya in baka gane ba zai ƙoƙari ya fahimtar da kai.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, a wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ci gaba da samun bayanai na ci gaban da Muhammad ya samu bayan shigowarsa cikin wannan tsari na Engausa Global Tech Hub. Masu kallon mu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa da yaro mai basira Muhammad da ya sami zarafin shiga Engausa ya koyi sana'o'in dogaro da kai na zamani, kuma wato wanda sun dace da baiwar da Allah ya mishi. Muhammad, ba mu dawo batun shi kanshi yadda ake koyarwa ajin da kuma abubuwan da ka fahimta. Duk da dai cewa ka ce dukkan su kowane aji aka zo kana jin daɗin wannan ajin, kana sha'awar wannan sana'ar. To wacce ce duk da haka dai ka fi santa?
Gaskiya sola zan ce.
Sola ko?
Eh.
To ita me yasa ka fi son sola?
Na fi gane ta saboda ina ganin kamar ma ta fi sauƙi a wannan lokacin.
To kawai dai ta wata ta fi dacewa da basirar taka sosai da sosai sama da su CCTV ɗin da su wayar. Wannan malamin ne muku wannan ajin na sola a lokacin?
Wannan Malam Ahmad ne ina ji.
Malam Ahmad.
Eh.
Masha Allah. So yana tsaya muku bayani dalla dalla?
Gaskiya.
Kuma a yi aikace, kowa sai ya taɓa ne ya murɗa yadda kowa yadda ya zo ya nuna a aji a gaban allo, sai kowa ya yi da hannun shi?
A kowa mutum ɗaɗɗaya ma.
Ɗaya bayan ɗaya.
Bayan an zo an yi kamar teamwork, kuma za ku zo ku yi one by one.
Wato kana nufin a ajin koyar da sana'o'in dogaro da kai na Engausa, kowa sai ya taɓa da kanshi, in murɗawa ne ya murɗa, kowa da ɗaya bayan ɗaya?
A kowa mutum ɗaɗɗaya ma.
Ɗaya bayan ɗaya. Wani ci gaba ka samu, Muhammad, a rayuwarka bayan ka shigo wannan tsari namu na Engausa na horar da ku sana'o'in zamani a cikin harshen uwa a aikace?
Gaskiya na samu, tunda a gida ma za a ce Muhammad idan abu ya lalace za a jira in dawo in gyara. Ko ƙannen mamanmu haka ko yayyinta suna kira na haka in gyara musu.
Gidajensu.
Eh.
Ka gyara musu sola ko satellite ko me? Ko wutar lantarki.
Eh, kamar su satellite haka.
To.
Ni wutar lantarkin ce ma dai ban fi
Ita tsoronta ina jin dai kake, Muhammad.
Amma kuma ina ƙoƙari idan socket ɗin ɗaki na ya lalace, globe ko kuma lamp holder ɗin
Amma dai satellite ka tabbatar gaba gaɗi in dai an ce ta lalace kawai ana kiranka.
Da ita da solar. Na fi gane su gaskiya.
Masha Allah.
Ina yawan yin gyare-gyare. Sannan ina koya wa wasu abokanan nawa wasu abubuwan.
Kamar me?
Su haɗe-haɗe irin suna so wasu su zo su ce mun suna so su ma su haɗa mota ko kuma wani abu ko gida na kwali wanda duk na yi.
Shi wannan ƙere-ƙeren da kake na haɗa mota da sauransu, da ka zo koyi robotics da coding a ajin Engausa Catch Them Young, ya ƙara bunƙasa ƙere-ƙeren da kake yi kai kaɗai da kanka a gida?
Gaskiya ya ƙara bunƙasa, don na ma so a lokacin in haɗa mota wadda za ta ringa amfani da voice control ta waya.
To ka ce har ka fara robotics kenan.
Na shiga ɓangaren a Engausa ma mun fara yi da
Lokacin Catch Them Young ko me? Ka taɓa shiga ajin Engausa Catch Them Young?
Eh, na taɓa shiga.
To shi kuma me ka koya a ciki? Ba mu labarin.
Na koyi kamar su coding.
Coding.
Eh, su graphic design.
Graphic design, video editing.
Video editing da sauransu.
Da sauran creativity and innovation. Da ba dai ɓangaren ƙere-ƙere kana ɗan yi a gida.
Eh.
To shi wannan coding ɗin da ka koya da wannan robotics ɗin da ake yi, ya ƙara bunƙasa ƙere-ƙeren da kake yi a gida?
Gaskiya na ƙara gano su mistake ɗin ma da nake yi.
Kamar me?
Wani zubin kawai za ka haɗa waya ne da waya ka ga in yayi equal shi kenan.
Da trial and error kake yi.
Eh.
Gyara samun sa'a ko?
Eh.
Kai ta gwadawa, in ka ga wutar ta zauna lafiya to ka san ya daidai, in kuma ta ƙona capacitor to sai ka je ka san yadda za ka
Wani zubin kuma za ka zo ka yi babu su capacitor ko resistor haka. Kawai ka ringa yin abu tare tare tare.
Baka ma san akwai wani menene capacitor, meye bambancin resistor da transistor da capacitor da sauran abubuwa su inductor na cikin electronic circuit ba kenan.
Duk ban san amfanin su ba.
Amma da ka shigo ajin Engausa Catch Them Young, ka san meye capacitor, meye aikin shi, meye resistor, meye transistor, ka san ICs, ka san sensors ma.
Eh, duk na da su da su Eh.
Duk a cikin Catch Them Young?
Eh.
Masha Allah. To bayan ka gama shi ma Catch Them Young ɗin, to ya aka yi a Engausa aka riƙe kai zaman to ko da yaushe ma za ka iya shigowa fabrication lab ka koyi abubuwan da ake yi?
Na zo ina ta ƙoƙari dai in ga na yi achieving wani abin, shine har ka kira ni ka ce me nake samu kuɗin shiga a Engausa. Sai nake cewa a wannan lokacin babu. Sai ka ce to in je in nemi class ɗin da zan iya yin assisting. Sai in zo a saka ni a
Ka zama class assistant, assistant tutor kenan.
Eh.
Kuma wannan ajin ka taɓa yin assistant tutor?
Na yi a Catch Them Young.
Catch Them Young. Ajin da ake koyar da me, kamar me, robotics?
Eh, da su graphic design, ba ma ɗaya na yi ba gaskiya.
Okay, this robotics, graphic design.
Eh.
To wannan ma ajin da za a fara Catch Them Young, da fatan an saka a cikin assistant tutors.
Eh, an saka ni.
To alhamdulillah, hakan kana ganin ya ƙara ma ƙarfin gwiwa?
Gaskiya na ji matuƙar daɗi, saboda da hutun zai zo ya tafi ma aikin banza. Baka yi komai ba.
To sai dai kai ta wasa a gida.
Sai dai ka je ka yi bal ka dawo. Kuma bal ba abin da zai amfani ka da shi.
A zai dan amfani ka wani Muhammad.
Za ka ji za ka ji nishaɗi, amma
Za ka ɗan ji nishaɗin ka yi wasa, ka motsa jikinka ko? Amma dai kuma ba a so yayi yawa kuma motsa jikin da nishaɗin ba tare da ka amfana da lokacin ba. Kamar yadda ka faɗa, shi kan shi wasan yana da in dai wato akwai hikima a ciki da kuma tsari.
A yin wasan yana da amfani, amma dai bai kamata a ce gaba ɗaya hutun wasan za a yi ta yi ba. Misali, kamar yadda ka shigo ajin Catch Them Young, ka shiga ajin manya ma kai ina jin da shi ka fara. To kuma yanzu gashi in an yi hutu kana da damar ka zo Ingausa ka zama assistant tutor, kuma har ma a biya ka, ko?
Eh.
To wannan kana ganin mustaqbal ɗinka, wato ci gaban rayuwarka a cikin wannan hanyar da aka ɗora ka Ingausa?
Gaskiya ina gani.
Kamar ta yaya?
Saboda na ga wasu yaran na fi su da yawa. Tunda ni zan yi ƙoƙari, wasu kawai ma za su je throughout ma bal za ka ga ana yi.
Gaba ɗaya in hutun sati 6 ne.
Bal za a yi.
Za su ta ɗirka wa bal duka ne har Eh, za su ta ɗirka wa bal duka har sati 6.
Da safe za a ce da su me. Sai ya ƙi zuwa islamiyya ko makaranta saboda bal.
Eh?
Ni kuma da ina ƙarami ma duk ban yi wannan ba, yanzu ne ma nake ɗan yi.
To da kai duk wannan wasan balabalan ba kai ba, kai dai ƙere-ƙeren nan shine babban wasan da kake jin daɗi in kana yin shi.
Ya ma.
Ya fi ma bal ɗin har yanzu ma?
A har yanzu gaskiya. Tunda ban damu da wani bal sosai ba.
To masha Allah, to yanzu Muhammad, a cikin karatun da kuke yi a na boko, akwai kana ganin bayan ka zo Ingausa ka yi wancan azuzuwan na building installation skills da kuma Catch Them Young, ya taimaka ma wajen ƙara gane ma ainihin ma dalilin da yasa kake karatun bokon nan?
Eh. Eh. Ai na gane abubuwa da dama tunda da yake a electrical department nake.
A technical.
A technical. Idan aka zo ana yi mana wani abu
Ok, daga wancan makarantar ka dawo technical daga baya kenan?
Eh, bayan na zana exam. Sai nake ganin Nan a GTC Fage.
Wace technical ɗin? GTC Fage.
Eh.
Ok.
Sai nake ganin ai ni kamar ma revision ake mun in ana yi. Sometimes ma
In malami ya zo yana yi kamar wannan course ɗin misali. Ko wani topic ɗin?
A course ɗin Electrical.
Kamar wannan topic ɗin daga ciki.
Electrical.
Gaba ɗaya ma course ɗin?
Electricity, eh.
Physics ko basic electricity?
Basic electricity.
Basic electricity.
Eh.
In ana yin shi gaba ɗaya gani kake kai revision ake ma?
Revision ake yi saboda sometimes ma wani abun in ɗalibai ba su gane ba nakan ma iya gaya musu in abokanai na ne.
Bayan an malami ya tafi kenan ko yana ajin?
Kamar da aka shirya exam ma ta technical. Bayan ya tafi ko yana ajin ma.
Yadda aka shirya exam technical, me ya faru?
Da na zo sai nake ganin ta ainihin duk ma abar sauƙi ce. Naga kuma tana ba su wahala.
Yana tana ba wa sauran ɗalibai wahala. Kai kuma sai kake ganin kamar shan shayi.
Sai nake ganin ma ni an ma fi shirya ta ta fi kowacce sauƙi.
To yadda abokanka suka gano ka fi su iya koyan abubuwa da yawa na electronics da ake a technical ɗinku makarantar secondary, ka taɓa ba su labarin me yasa ka zo kai kera sa'a a maganar abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha in aka zo ana yi aji?
Duk na gaggaya wasu.
Ko malaminku da ya fahimci kana yawan gane wannan, ya yi bincika ya ji ya aka yi kai ka fi saurin ɗaliban ganewa?
Gaskiya bai bincika ba shi.
Bai bincika ba ko?
Mm.
Amma dai daga cikin ɗaliban na san wasu za su tambaye ka.
A wasu sun tambaye ni.
Na'am.
Kamar wanda muke zama da shi, shi ya tambaye ni nake gaya mai.
Me yake ce ma?
Yake cewa wai ni a ina na koya.
To wannan abubuwan.
Harkar wayar da nake yi ko kuma me. Sai nake gaya mai ai a makaranta na koya.
A wace makarantar?
Ingausa Global.
To Ubangiji Allah ya sanya albarka. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ƙarasa tattaunawa da Muhammad, mu ji wanne kuma ƙalubalen ya samu kuma wanne tagomashin yake ci gaba da samu bayan ya shigo wannan cibiya ta Ingausa. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muka koro tattaunawa tare da Muhammad, wanda yaro ne mai basira, wanda Allah ya yi silar zuwan shi Ingausa daga hannun, wato zan iya cewa gwamnatin Kano, bayan ta kawo su ganin ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire da ake a Ingausa a cikin wata rana da aka yi ta bikin ranar kimiyya da fasaha. To Muhammad, a yanzu haka zan iya cewa kana aji nawa kenan a technical?
NTC 2 kenan.
Kana NTC 2?
Eh.
Oh, to kana ganin me kake so ka zama nan gaba?
Gaskiya ina so in zama kamar injiniya haka.
To.
Kamar injiniya na me? Na lantarki ko na kwamfuta ko na mechanical ko na civil?
Gaskiya computer engineer.
Computer engineer.
Eh.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. To wannan buri naka da kake, kana ganin akwai yadda a nan mu a cikin cibiyar Ingausa za mu ci gaba da taimaka ma har ka cika wannan burin?
Eh, gashi, eh, akwai hanyoyi.
Kamar wace hanyar kake ganin za a iya?
Gashi nan ma ana yi.
Kamar me?
Ana koya mu duk abin da na zo da shi. Insha Allah in dai akwai a nan ana koyarwa.
Wato kai ƙofar ka a buɗe take ne a Ingausa, kullum za ka iya shigowa?
Eh, insha Allah an bani wannan dama.
Eh?
Eh, duk sanda nake so.
Duk sanda kake so.
Zan shigo. Sannan kuma in koyi skills, tunda ba ni duk sanda nake zuwa, insha Allah ba zan zo in tafi a banza ba.
Kamar yaushe da yaushe kake zuwa? A weekend kenan, Asabar da Lahadi?
Eh, ina zuwa Asabar da Lahadi ko kuma Babu makaranta.
in an yi hutun makaranta? Kamar wannan dogon hutun da za a yi kenan.
Eh, kamar irin dogon hutun nan.
To kamar shekara ka nawa da zuwa Ingausa yanzu?
2 years.
Shekara 2?
Eh.
A kwana a tashi. To in ka zo kanka tsaye kake shiga fabrication lab kenan, ka koyi abin da za ka koya ko ka amfana abin da za ka amfana, ko biya kake yi?
A'a, ba biya.
Kyauta kake shiga duk abin da kake so koya?
Eh, duk abin da nake so in koya.
To wannan kana ganin kana jin daɗin wannan access ɗin da aka baka?
Ina jin daɗi.
Cewa kullum ka zo kawai kamar ma'aikaci ne permanent aka ɗauke ka. Duk da cewa kai ba permanent, in fact sai yanzu ne ma kake fara samun kuɗin shiga ɗin daga Ingausa. Kana ganin wannan hanyar tana ƙara maka ƙarfin gwiwa?
Gaskiya tana ƙara min. Sosai ma.
To amma babu wani challenge da ka samu, wata matsala daga zuwanka Ingausa ɗin nan ne? Wace irin matsaloli ne kake facing daga zuwanka Ingausa nan?
Na samu gaskiya da dama.
Kamar me?
Sometimes akwai sanda nake yin class, abin yake haɗuwa da Ingausa da Islamiyya.
To lokacin Ingausa kuma lokacin Islamiyya.
Eh.
Lokacin kana wancan sati 5 na farkon kenan da ka fara yi?
Sati 5.
To ya aka yi?
Sannan kuma ina zuwa Tahfiz.
Tahfiz.
Eh,
ga Islamiyya, ga Tahfiz, ga Ingausa. To ta ya ka haɗa su?
Da farko dai har na haƙura, an ce in bari daga baya na yi. Sai kuma na samu wata idea, na ce duk ƙarin da aka yi ya wuce ni, zan je akwai malami da daddare da yake koya min.
A Tahfiz kenan?
A'a, da daddare personal yake koya min.
No, wanne ƙarin ne in aka yi, a Tahfiz ake ƙarin ko kuma a Islamiyya?
A Tahfiz.
Na hadda kenan?
Eh, na hadda.
Wato an yi ƙari. Ka gwammace dai duk da sati 5 ne dai zuwa Ingausan nan, ka gano ba yi za a yi ta yi ba. Sai ka sallama Tahfiz ɗin kenan kake zuwa Islamiyya da Ingausa?
Eh.
To amma kuma kake zuwa da daddare a ɗora maka?
A ɗora min karatun.
To.
Sai idan na je sai in bada gaba ɗaya kenan.
To.
Haka nake yi a nan lokacin. Sannan kuma ranar ma da zamu zo Ingausa, ranar ana gobe final, mun fito semi final.
Ta me?
Lokacin a debate ɗin. Mun yi debate, mun fito semi final, a semi final aka kai mu ƙasa. Lokacin makarantu ina jin huɗu ne suka rage.
Shi kuma wa ya haɗa wannan debate ɗin?
Wani wadda ake yi ce ta ministry.
Ta ministry ce ita ma?
Eh.
To.
Mun je har a makaranta aka ce to shikenan, tunda mun faɗi ma a yi rage wa'inda za su je. Kawai ya zama na wa'inda suka yi debate ɗin ne za su je a je a yi zagayen da su. A wannan lokacin ma babu ni aka yi selecting.
To.
Saboda ranar babu boko, ranar Lahadi ne ina jin ko Asabar. Amma a gida ban faɗa ba, ban yi komai ba, na tashi. Tun da na yi sallah asuba ban koma ba. Nake tattara kaya, duk da daddare na je na yi siyayyar abubuwan da zan haɗa, da yake na ga an yi haɗe-haɗe a can gurin. Na ce ko na je gun ba lallai.
Wato ka bai da mu wancan tarihin taron da aka yi wanda ya silan zuwa ka Ingausa kenan.
Saboda lokacin ma a gida ana cewa kaza da kaza, na daga haka na taho tun daga gida a ƙafa. Sai da na je can ministry.
A ƙafa?
A ƙafa.
Tun daga ina?
Daga can Kawo.
To ka ce dai Muhammad, yawancin zuwa Ingausa ma da kake, tun da ya kawo.
Eh.
A ƙafa kake shigowa Ingausa?
Na sha yin haka.
Eh?
Na sha yin haka.
Saboda sometimes idan na tashi ko abban baya nan, ban san in yi latti. Wani zubin ma ko abinci bana tsaya in ci.
Eh?
Zan taho saboda kan in yi latti.
To ya kake da cin abinci in ka zo nan kuma? Tunda mu nan ba abinci muke bayarwa ba. Haka za ka zauna da yunwar ka har ka koma gida?
Sometimes Malam Abba Dole yana siyan abinci.
Malamin ka na Ingausa kenan. Sai ya siya ma ya baka abinci. Ya fahimci kana jin yunwa kenan.
In kuɗi mai yake siya min da yake a unguwarmu, ko ba na jin yunwa zai ce min za ka ci abinci, idan na ce eh, sai ya siyo. In muka je farm center sai mu zo mu ci.
To Ubangiji Allah ya saka wa shi wannan Abba Dauda da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara albarka, kuma Allah ya saka ci gaba da jajircewa har ka zama babban injiniyan nan da kake burin ka zama injiniya na kwamfuta ko?
Eh.
To Allah ya kai mu wannan lokacin. Alhamdulillah, nan ne muka zo ƙarshen tattaunawa da muke yi da Muhammad, wanda yaro ne mai talent, mai basira.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da ya sa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da Ya yi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya Da muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da kafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.